Allah sarki, iska tana wahalar da mai kayan kara. Iska tana wahalar da wa? Mai kayan kara. Mai kayan kara iska takan wahalar da shi. Ko gane? Ai ka san kara ko malam? Ka san kara? Idan mutum ya ɗauro kara daga gona, ka yi noma? In ka je gona ka ɗauro kara kuma ana iska, ya iska take wa mai kayan kara? Tana wahalar da shi fa. Eh, tana wahalar da shi sosai. Da kyar zai zo gida saboda yadda iska take. In ta yi nan ta kwashi karan ta haɗa da mai ɗaukan kara. Abin da yasa na ce iska tana wahalar da mai kayan kara, wani ɗan bid'a na tuna a Najeriya ana kiransa Profesa Ibrahim Makari, da ya zo game da wannan aƙida ta Ƙur'ani da hadisi ta cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka da zatinsa a saman halittunsa, Allah yana sama, saman al'arshi, halittun Allah daga al'arshi abin da ya ƙasa su ne halittun Allah, amma daga saman al'arshi daga nan babu komai sai Allah ar-Rahman, sai zatin Allah. To da ya zo kan wannan aƙida ta musulunci yana so ya soki wannan aƙidar, ya nuna bai yadda ba, sai ya ce in aka ce Allah yana saman al'arshi to ya zama an yi masa wuri kuma an mai da shi jiki. An yi masa wuri, an mai da shi jiki. Ce in dai ka ce Allah yana sama, ka yi masa wuri, ka mai da shi jiki. Ina fata muna fahimta. To me ya amsa? Masu bacci su tashi kafin a ba da amsa. Masu bacci su tashi a ba da wannan amsar kowa ya ji. Ya ce in dai ka ce Allah yana saman al'arshi to ka mai da Allah jiki, jiki. Ka mai da shi me? Jiki. Kuma ka mai da shi, ka yi masa wuri, ka tattare shi. In dai ka ce Allah yana sama. Me yasa? Ya ce in dai aka ce Allah yana sama to abin da zai faru kenan. In dai ka ce Allah yana sama to kawai abin da zai faru shine ka mai da Allah jiki kuma ka mai da shi fi makan, ka yi masa wuri. To da Allah ku taya ni dubawa. Ga wata magana gajeriya. Ni yanzu, ni idan na ce ina sama, ina saman masallacin nan, ni ina saman masallaci, ina sama, ina saman masallaci, masallaci yana ƙasa, ni kuma ina sama. An maida ni jiki ni ma? Jama'a kuna fahimta kuwa? Eh? Kuna fahimta? Da Allah ku nutsu da kyau, da Allah ku gane wannan karatun. Ku gane wannan karatun da kyau. Ya ce in aka ce Allah yana sama to an maida Allah jiki, Allah ya zama jiki in dai ka ce Allah yana sama. To muka ce to yayi haka kace, ya maimaita ya ce eh, in dai aka ce Allah yana sama to an maida Allah jiki. Muka ce to yayi. To ga tambaya, idza qila al makhluqu fawqa al bait hal yalzamu an yakuna dhalika al makhluqu jisman? Dole ya ce na'am, saboda ka'ida ce mutlaka. Ya ce duk abin da aka ce yana saman wani abu, in dai ka ɗau wani abu ka ce yana saman wani abu, in dai ka ce wannan littafin, wannan wayar phone yana saman wannan littafin haka, ka ce wannan yana sama wannan yana ƙasa, ya ce to ka maida na saman ya zama jiki kenan. Wannan ka'ida ce ko menene. To kaga wannan jiki ne. Ni ma in ka ce ina saman masallacin nan, ni ma jiki ne. To sai ce har Allah ma, shi ma Allah, shi ma aka ce yana saman al'arshi, shi ma jiki ne. Wannan ya kamanta Allah da halittunsa ko bai kamanta Allah da halittunsa?
Yayi.
Hal yalzamu Fil khaliqi ma yalzamu fil makhluq? Abin da ya zama lazimi ga ababen halitta zai zama lazimi ga zatin Allah makari? Ai wannan lazimi ne na abin halitta. In dai lazimi na ne ni ma, in dai na zama ina saman wani abu, yalzamu an akuna jisman wa akuna fi makanin, to alimtu anna Allah bi khilafi dhalika. In dai ni ya zama lazimi na shine in dai na zama saman wani abu to ni jiki ne. To in Allah ya ce mana shi yana saman wani abu, to ba za mu sa masa namu lazimin ba, domin mun san laisa ka mislihi shay. In ko muka ɗauki lazimin mu na abun halitta muka sa wa Allah, fa hadha aynu tamsili, shine tamthilullah azza wa jalla bil makhluqat fi lawazimiha. Wani abu da yake zama lazimi ga abun halitta sai a ɗauke shi sai a sa wa Allah. In aka sa wa Allah sai a ce to kun ga ai wannan bai dace da Allah ba. To sai a haɗa da ayar da siffar duka, sai a haɗa, sai a kore, sai a ƙaryata su. Me suka fara yi? Tamsil. Amma wani tamsil ne khatir fa, ba za ka gano shi ba sai ka nutsu. Suna kamanta Allah da abun halitta cikin lawazim ne. Sai su ɗauki wani lazimi da lazimi ne na abun halitta sai su sa wa Allah ma, sai su dankara wa Allah. Suka ce idza qulta innahu mustawin ala al-arsh yalzamu an yakuna mahdudan wa yalzamu an yakuna jisman wa yalzamu an yakuna fi makan wa yalzamu an yakuna wane ne wa yalzamu an yakuna wane ne. Waɗannan lawazim ɗin duka na abin halitta ne. In ka ce masa shi ma yana sama, in ka ce kai makari, in ka hau saman gidanka kana da waɗannan lawazim ɗin? In ka zama kana saman gidanka, ka yi rufi a gidanka ka hau sama, yalzamu an takuna jisman wa yalzamu an takuna fi makan wa yalzamu an takuna mahdudan? Zai ce eh. To duk waɗannan naka ɗin ka kwasa ka kai wa Allah? Abin da ya zama lazimi gare ka abin halitta, shi kuma ka zo ka zuba wa Allah. Shi ne za ku gane karatun cewa kullu mu'attilin fa huwa mumassil. Duk wanda kaga yana ƙaryata sufofin Allah, yana kore su, to fara kamanta su yayi da abin halitta, sai ya ga ba su dace da Allah ba. Duk lokacin da ka ɗauki sufofin Allah ka ba su wasu wato ɗabi'u na siffofin abin halitta, ka ɗauki wasu ɗabi'u na siffofin abin halitta sai ka sanya wa siffar Allah, to za ka tarar wannan siffar ba ta dace da Allah ba. To sai ka dawo sai ka kore ta. Wacce ka kore ɗin ba ita ce Allah ya siffanta kansa da ita ba. Wacce Allah ya siffanta kansa da ita, ita ala wajihin yaliqu billahi ne. Allah ya siffanta kansa da abin da ya dace da girman Allah da siffar Allah da tsarkin Allah da kaɗaitakar Allah. Kai kuma yanzu abin da ka yi na sanya wannan siffa ta Allah ka daidaita ta da ta abin halitta, to ba ita ce ma Allah ya siffanta kansa da ita ba. Da haka kullu mu'attilin fa huwa mu'attilun wa mumassil, wa kullu mumassilun fa huwa mu'attilun wa mumassil. Wa zai iya bayyana yayi mana sharhin wannan karatun? Mu samu wata kyauta mai masa, ko addu'a ce mai masa. Ai ba ko ba ne ma, akwai abin da ya kai addu'a. To wa zai mana bayanin wannan? Duk mu'attili to mu'attili ne, mumassili ne. Duk mumassili kuma mumassili ne, mu'attili ne. Fa kullu ahadin min fariqai at-ta'til wa at-tamthil jami'un bayna at-ta'til wa at-tamthil. Ta'til al-mu'attil wadih, ko shi mu'attili yana ta'tili, wato yana kore sifofin Allah, wannan abu ne sananne, kowa ya fahimci wannan. To amma a ina yayi tamthili? Menene tamsilin sa? Kafin ya kai ga ta'tili din, sai da ya fara kamanta siffar Allah din ya mai da ita irin ta abin halitta. To sai ya tafi kuma mataki na biyu, sai ya kore. Bada bi tamthili fantaha ila ta'til. To shi kuma mumassil fa me ya fara yi? Shi kuma al-mumassil bada'a bit ta'tili fantaha ila tamthili. Shi kuma mumassil mai kamanta sifofin Allah da sifofin ababen halitta, Shi kuma da me yake farawa? Shi kuma da ta'atilin yake farawa, saboda abin da ya yi zaton wannan siffa ta Allah tana nunawa na kama da ababen halitta, haka abin yake? Wannan gaskiya ne? A ƙarya ne. Abin da ta kunsa na gaskiya ya kore shi. Lokacin da ya ba wa ayar tamsili, to ya kore abin da ta kunsa na siffar Allah ta gaskiya. To shi ne ta'atilin da ya fara yi, sun mantaha ila tamsili. Duk guda biyun suna cikin ta'atili da tamsili. Fa kullu mu'attilin mumaththilun mu'attil, wa kullu mumaththilin mumaththilun mu'attil. Kun gane jama'a? Da haka waɗannan abubuwa sai Allah ya kai mu bayan sallah za mu haɗu da wannan furofesa ɗan bida'a, za mu sa kafar wando ɗaya da shi, kafar wando ɗaya za mu sa da shi, har sai jama'a sun gane cewa tataccen ɗan bida'a ne, cikakken ɓatacce ne, kuma yana kira zuwa ga aƙidu masu haɗarin gaske. Ina ba da muna fahimta. Sai Allah ta'ala ya ce mai:
ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب.
Allah ta'ala ya ce wa minan nasi, duk da haka kuma an samu daga cikin mutane, duk da cewa akwai ƙwararan hujjoji na halittun Allah da suke nuna kaɗaituwar Allah da cancantar a bauta masa shi kaɗai, amma duk da haka an samu cikin mutane masu sanya wa Allah kishiya, suna bautar ababen bauta tare da Allah. Ga hujjoji ɓaro-ɓaro, ga dalilai ƙwarara da suke nuna cewa babu abin bauta bisa ga gaskiya da cancanta sai Allah. To amma shiriya ta Allah ce, in ba haka ba, wanda Allah bai nufin ya karɓa ba, babu yanda aka iya da shi. Shi yasa Allah ya ce wa ma yushirukum annaha idza ja'at la yu'minun. Taya kuka gane ko da an kawo ayoyin, an ba su dalilai ɓaro-ɓaro da suka nuna babu abin bauta bisa ga gaskiya da cancanta sai Allah, amma ba za su iya imani ba sai sun kasance mushrikai, sai sun yi shirka. To da haka walau sha Allahu la jama'ahum alal huda fala takunanna minal jahilin. Da Allah ya yi nufi, da ya haɗa mutane baki ɗayansu akan imani. Allah ne bai yi nufi ba, su ma kuma ba su zaɓa wa kansu imani ba. Ina ba da muna fahimta. Mashi'atuhum tabi'atun li mashi'atillah. Humul ladhina lam yakhtaru li anfusihim al-kufr taba'an li mashi'atillahi azza wa jal, fawaqa'a minhum al-kufr. Aradu al-kufr wa arada Allah minhum al-kufr, fawaqa'a al-kufr minhum. لو أن الله عز وجل لم يرد من الكافرين الكفر لما وقع. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Lama waqa'a min al-kafir al-kufr idza lam yasha illa an yaqa min, hatta law arada al-kuffaru al-kufra la yaqa'u minhum illa an yasha Allah. Wa idza arada al-mu'minuna al-iman fa innahu la yaqa'u al-iman min al-mu'min illa an yasha'a minhu al-iman fayaqa'u minhu al-iman. Fa subhana alladhi la yaqa'u fi mulkihi ma la yasha. Ina ba da muna fahimta. Allah ta'ala ya ce wa minan nasi, daga cikin mutane, may yattakhidhu min dunillahi andadan, akwai masu riƙar kishiyoyi, andadan, kishiyoyi ga Allah, suna bautar su tare da Allah. Yuhibbunahum, suna son su, suna ƙaunar su, ka hubbillahi, irin so da ƙauna ta ibada wacce ake yi wa Allah. Yuhibbunahum ka hubbillah, suna yi wa kishiyoyin da suke bauta tare da Allah, suna musu irin ƙauna da soyayya da muminai suke yi wa Allah. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Allah ta'ala ya ce wallazina amanu, Waɗanda suka yi tauhidi, suka kaɗaita Allah, ba sa bautar kowa sai Allah, ashaddu hubban lillah, sun fi mushrikai soyayya ga Allah. Soyayyar su ga Allah ta fi soyayyar mushrikai ga ababen da suke bauta koma bayan Allah. Allah ta'ala ya ce walau yaral ladina zalamu, da a ce waɗannan azzalimai, waɗannan mushrikai, za a nuna musu kawunansu, iz yarawna al'azaba, lokacin da za su ga wutar jahannama za su shige ta. Da a ce za a ɗauko, a yi ɗauko musu rikodin ɗin lokacin da za a kora su shiga wutar jahannama, yanzu a yi wannan rikodin, a yi bidiyo, a kawo a haska musu a shi a duniya, suna duniya, a ɗauko musu ranar gobe kiyama in za a kora su wutar jahannama, ya abin zai kasance? Da za a yi haka, iz yarawna al'azaba anna al-quwwata lillahi jami'a, da za su gane cewa lallai ƙarfi baki ɗaya na Allah ne, wa anna Allah shadidul azab, da za su gane cewa lallai Allah mai tsananin azaba ne. To amma tunda dai ba a ɗauko an nuna musu wannan yanayin da ake kora 'yan wuta zuwa wuta ba, to ba za su gane waɗannan abubuwa guda biyu ba sai ranar da abin ya faru. To kaga lokacin da kuma azaba ta zo, kaga babu amfani kenan. Asumma idza ma waqa'a amantum bih al'ana wa qad kuntum bihi tasta'jilun. Da haka azabar Allah subhanahu wata'ala ta tabbata akan waɗannan mushrikai da suka ƙeƙashe ƙasa, suka sanya wa Allah subhanahu wata'ala kishiya, duk da ƙwararan dalilai da manya-manyan hujjoji masu tabbatar da tauhidi, da manya-manyan dalilai masu tabbatar da cewa babu abin bauta bisa ga gaskiya da cancanta sai Allah subhanahu wata'ala. Akwai ƙarin bayani sosai ƙarƙashin wannan aya, amma nan za mu tsaya, sai mu tashi goben Allah ya kai mu akan ita ayar dai don fitar da sakonnin da suke cikinta. Ubangiji ta'ala ya datar da mu. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Inda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.